Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda hukumar Hisba a jihar Kano Dabo suka dai samu nasarar cafke wani kwamishina wadda kira da suna Awa Ɗanladi Sankara, wanda dai kwamishina ne dai a jihar Jigawa, inda dai suka samu nasarar cafke shi a daidai lokacin da yake lalata da wata matan aure a cikin kango. Shi yasa dan Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wannan mummunan rahoton. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wasu dokoki da hukumar Hisban jihar Kano Dabo ta sake sanyawa, musamman ma dai akan matasa da kuma matan aure da kuma masu zuwa zance, musamman ma dai masu neman zaurawa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma irin nasarorin da jami'an Hisban suka samu, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Jama'a, farashin gindi fa ya sauko ya faɗo, abu raɓa-raɓa zo a kwasa. Tunda kun mai da shi a Daidaita Sahu, sai ku ba su su ta ɗiba suna yatsewa suna batsewa. Tunda ku kuma kun me amfanin jinsin da aka yi ne wai? Kun nuna kun fa Allah iyawa, shi yadda yayi bai iya ba kenan. Yadda yayi bai iya ba shine kuka zo kuna mace da mace, namiji da namiji. Me abin kalla a gaban mace ya uwarki? Dan Allah dan Annabi, ina abin kalla a wannan wajeji? Kai ko ina abin kalla a wannan al'amari? Dan Allah dan Annabi. Abu yana laje laje, ina abin kalla a wannan waje? Haba duniya, ina zaki kai mu? Inda ake aikata masifar daban, inda kuma ake taya maɗiɗi da bala'in daban.
Wallahi a duniya na ɗauka mata ne kaɗai karuwai. Ashe har da maza. To ta ina za a auro? Ga namiji yana biya wa ɗan uwansa namiji buƙata. Namiji da shan lollipop. Namiji ya wage kafa a shafa mai wannan, Aisha, me ma sunan wannan alawa na chocolate, wannan mai ruwan hantan nan. Aka shafe lollipop da shi, aka zankara a baki. Har da wani da daɗi da daɗin uwarka ko na uwanka. Kana tsindigin ƙato dukkan ku biyu abu ko kyan gani babu. Abu kamar sanda fik ya tafi haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ga dai cikakkun rahotannin. Hukumar Hisba dai a jihar Kano dai ta samu nasarar cafke kwamishina daga jihar Jigawa, inda dai ake zargin sa da tuhume-tuhume da dama. Yadda rundunar 'yan sandan Hisba ta kama kwamishinan jihar Jigawa da wata mata mai aure a cikin kango ana lalata. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta sanar da kama kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa wadda ake kira da suna Awa Ɗanladi Sankara, da aka kama da laifin yin lalata da wata mata aure, Taslim Baba na Begu. An bayyana cewa an kama kwamishinan ne da na Begu a wani gini da bai kammala ba, wanda dai kwamishinan dai shine mallakin mai wannan ginin a jihar Kano Dabo. Babban daraktan Hisba wadda ya kira da suna Abba Sufi shine dai ya sanar da hakan, inda ya bayyana cewa an kama kwamishinan ne sakamakon wasu korafe-korafe da kanin mijin na Begu ya yi, inda ya ce kwamishinan yana da hannu a munanan ayyuka. Eh, gaskiya ne mun kama Awa Ɗanladi Sankara, kwamishinan Jigawa, tare da wata matar aure a wani gini da bai kammala ba. Ban sani ba muna bin sa ne bai sani ba dai muna bin sa ne bisa rahotanni da muka samu a kansa, kamar da yadda Sufin ya bayyana. Nasiru Bulama, wanda dai shine dai mijin Nabegu, ya shigar da ƙara yana zargin wato Awa Ɗanladi Sankara kwamishina da yin lalata ne da matarsa, mahaifiyar 'ya'yansa biyu, wanda kuma matar tasa dai ta kasance matar tasa ne wanda kuma tana ɗauke da 'ya'yan nasa guda biyu, amma kuma ya jima yana zargin akan cewa tabbas suna sheƙi ayarsu tare da wato Awar Ɗanladi Sankara, wanda dai kwamishina ne dai na jihar Jigawa. A cewar shugaban Hisba Bulama, ya kai rahoton faruwar lamarin ga hukumar 'yan sandan jihar Kano DSS da kuma hukumar Hisba. Nasiru Bulama ya shigar da karan ne ga rundunar 'yan sandan jihar Kano da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da kuma hukumar Hisba bisa zargin Sankara da hannu wajen lalata da matar tasa, kamar yadda jami'an suka bayyana. A ranar Litinin ne dai Sankara zai fuskanci shari'a kan wasu ƙararraki da suka hada da yin lalata da matar aure da kuma gudanar da cibiyoyin shan miyagun ƙwayoyi mai suna Picklock 360 da wasu wurare uku masu kama da otal-otal da kuma tallata karuwanci da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Da dai wa'innan tuhume-tuhume dai hukumar Hisba ne dai suke zargin wato Auwalu Ɗanladi Sankaran bisa aikata su, inda dai a ranar 21 ga watan Oktoban shekara ta 2024 hukumar Hisban a jihar Kano dai ta shirya gurfanar da shi a kotu a bisa tuhumansa da aikata tallata karuwanci da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi Da kuma yin zargin yana lalata da matar aure. A halin da ake ciki dai, tabbas dubbannin al'umma daidai sun cika da mamaki irin yadda a yanzu dai ake samun matan aure da dama, irin yadda suke fakewa suke zuwa suke lalata da mazajen aure. Sai dai kuma wasu da dama dai gani suke fa tabbas bai kamata ma a ce za ga laifin wato kwamishinan sosai ba, domin fa tabbas ita ma matar tana da nata irin laifuka a matsayinta na matar aure. Ai da a ce idan bata bashi fuska ba, tunda fa tabbas matar aure ce, da ce ta riƙe darajar auren nata, da fa tabbas hakan bai kai ga faruwa ba. Don fa tabbas a wannan zamani matan aure sun mai da auren su ba a bakin komai ba, inda dai suke zuwa suke sheke ayat su ba tare da mazajen nasu sun sani ba. Sai dai wasu kuma na ganin cewa tabbas ai shi ma dai wato kwamishinan yana da irin nashi laifin. Ta ya zaka je ka dinga iskanci da matar aure duk da irin budurwaye da kuma zaurawa da suke a cikin gari, amma dai sai ka dinga zuwa kana fakewa kana iskanci da matar aure? Ko wande kowa dai da irin nasu ra'ayoyin da suke irin bayyanawa. Wasu dai suna ganin laifin matar, wasu kuma suna ganin laifin mazajen. Sai dai halin da ake ciki dai yanzu dai shi dai kwamishinan dubinsa ya cika. Yanzu dai an zuba ido a ga shin wani kotu hukumar Hisba za ta kai shi, domin fa kowane musulmi ya riga da ya san cewa duk wanda aka kama da laifin zina, musamman ma dai in yana da aure kuma ya zina da matar aure, to fa tabbas laifin kisa ne ta hanyar jifa. To yanzu dai ga shi dai Auwalu Ɗanladi Sankara ya yi aure ne dai tun a shekara ta 2015. A taƙaice dai mijin aure ne, sannan ita ma matar da ita ma ta jima da aure, inda dai har take da 'ya'ya guda biyu, kuma kama su suna lalata dumu-dumu. Haka kuma zalika dai hukumar Hisba a jihar Kano ta hana yin cacar wasanni da kuma fitar da wasu sabbin dokoki. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, Dr. Mujahid Aminuddin, ya haramta yin cacar wasanni a jihar Kano Dabo. Aminuddin ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai kan sabon yunkurin da Hisba ke yi na kawar da rashin ɗa'a a cikin jihar Kano Dabo. Ya ce hukumar ta Hisba ta sake kaddamar da aikin Operation Yaƙi da Fasikanci, kuma nan ba da jimawa ba jami'anta za su damƙe ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi masu kishin ƙasa a jihar. Ya kuma yi gargaɗin cewa hukumar ta Hisba za ta kama duk wani mai gidan da ya yi hayar wani gida ga wasu da ba a san ko su waye ba, duba da yadda ake samun karuwar gidajen zama a matsayin wurin kwana da gidajen kwana a cikin birni. Yana mai jaddada ƙoƙarin 'yan sandan musulunci na dawo da hayyacinsu da samar da horo a cikin jihar, inda da yake ƙara gargaɗin musamman ma dillalai da kuma masu gina gida waɗanda suke ba wa mutane suna karɓan gidajen haya, waɗanda kuma an tabbatar da cewa ba aure za su yi ba, kuma kazalika ba su da aure, su ci gaba da gudanar da lalata da baɗala. Ya bayyana cewa hukumar ta ƙara fitar da wasu sabbin dokoki game da zawarcin aure, domin daga yanzu ba za a bari ma'auratan da ke son auren junansu su zauna a cikin motoci da ba su dace ba a lokacin zawarcin, musamman ma da daddare. A taƙaice dai an sanya doka ne dai akan cewa an hana yin zance a cikin mota, musamman ma da irin motoci da tinted a kulle ƙofofi, a ɗaga gilas, a kunna AC, kaga ana yin zance a cikin mota wanda kuma alhalin ba san me ake kullawa a ciki ba. Aminuddin ya ƙara da cewa yayin da doka ta haramta barace-barace a kan tituna, su ma mabaratan mata da suke yin dare a waje za a kama su. Ya kuma bayyana cewa hukumar ta Hisba ta damu matuƙa da ƙaruwar karuwai tsakanin 'yan mata, don haka yayin gargaɗin cewa duk macen da aka gani a babur mai ƙafa uku bayan ƙarfe 10 da dare, ita ma za a kama ta. Kamar yadda dokan ya bayyana kan cewa duk wata ya mace da aka ganta akan babur a daidaita sahu mai kafa uku idan 10n dare ya wuce, to fa tabbas za a kama ta, sai ta amsa tambayoyi, sai an mata tambayoyi an tabbatar da ina za ta je kuma sannan daga ina ta fito. Domin dai duk wata mace mai kamun kai kuma yar musulma a gidan mutunci, babu yadda za a yi a ga budurwa da daddare bayan ƙarfe 10 a cikin adaidaita sahu, sai dai idan wani laluri ne ko kuma a'a matafiya ne suka shigo gari za su karasa. Amma kawai wai a ga mace da daddare a cikin adaidaita sahu wai ta bayyana kan cewa za ta je unguwa ne, to fa tabbas hukumar Hisba sun ce ba za su lamunci irin waɗannan abubuwa a jihar Kano Dabo ba. Mataimakin kwamandan ya ce karya duk wata doka zai ja hukunci mai tsauri. Ya kuma yi kira ga iyaye da su sanya ido kan 'ya'yansu musamman mata, tare da hana su duk wata muguwar ɗabi'a da za ta iya karya wata doka kamar yadda aka tanada a cikin faɗin jihar Kano Dabo. Matuƙar idan iyaye suka yi haka tare kuma da mai da hankali akan 'ya'yansu, to fa tabbas za su ƙara taimaka hukumar Hisba ne gurin sanya ido da kuma ƙara tabbatar da cewa baɗala da karuwanci Bai ci gaba da ƙara yaɗuwa a jihar Kano Dabo ba, domin fa tabbas halin da ake ciki ba ƙaramin sheƙi aya sosai ake a cikin jihar Kano Dabo ba, wanda hakan dai hukumar Hisban ta bayyana kan cewa tabbas ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wurin tsayawa tsayin daka da kuma tabbatar da cewa an kauda duk wata baɗala da kuma operation fasikanci a cikin jihar Kano Dabo, inda dai hukumar ta bayyana kan cewa ta ɗaura ɗamarar yaƙi da masu shayan ƙwayoyi da kuma masu shigo da ƙwayoyi tare kuma da masu safaran mata ana karuwanci da su a cikin ƙwaryar jihar Kano Dabo.